Me kai mu gidan gwamnati? Dan me ba za mu je ba? Waye zaɓe su? Ba ku an samu ba. Gwamnonin da shugaban kasa suwa suka zaɓe su? Kai dan Kala Kato kana zaɓe ne? Dan Kala Kato yana zaɓe? A ta yana zaɓe sai faɗa mana aya Qur'ani da ya ga yadda ake zaɓe. In kana zaɓe da gaske, nuna mana aya Qur'ani ta ce a dangwala ƙuri'a. Tun da Qur'ani kada yake aiki. Dan Kala Kato bai zaɓe. Shi kawai Kala Kato bai zaɓe. To dan me zaka leƙa gidan gwamnati? Me zai kai ka? Za mu zaɓi mutum gwamna ne, ba za mu je mu masa wa'azi ba? Sannan ka saurari jawaban da aka yi gidan gwamnati da suka yi surutun banza. Gwamnan da kansa ya ce ku sa wa duniya ta ga me ya kawo malaman nan. Da aka saka sai aka ji Alaramma Nasiru Gwandu na kwararo ayoyi a gidan gwamnati, shugaba na wa'azi yana caji, gwamna yana zaune a gurin. Gwamna da kansa ya ce, "Alaramma Nasiru, duk aljanun da ke gidan nan yau ka kore su." Ba aljanu kada ka kora ba, har da yan Kala Kato.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, wannan raddi ne zuwa ga Kabiru Gombe, ɗan Izala kuma ɗan demokradiyya. Abin takaici, abin ɓacin rai. Kuna ta jan mabiyanku, kuna ɓatar da su cewa wai demokradiyya kun yarda a zuciyar kafirci ce, ba kwa son ta, shirka ce, kuna yin ta ne bisa lalura. Da Allah, wanda ya ce na abu saboda lalura kuma shirka ne kuma bai ƙaunansa, to da Allah shi kuma ka dinga mani gori da ita. Wai fa gori kake ma wani wai baya shirka, wai gori kake ma wani wai baya zaɓe. Wannan in lalaci ne, wannan wani in lalaci ne. Eh, Malam Kabiru Gombe, yanzu dan Allah baka ji tsoron Allah ba, baka ji kunya ba? Yanzu mabiyanku ba su gane cewa ƙarya ne, ba lalura ba ce, kawai ƙaunan wannan shirkan kuke yi. Su ma dai dan mabiyan dolaye ne, dolaye ne, kuna ba su kuɗin cefa ne shi yasa. Amma in ba dolanci ba, mutum yana abu zuciyarsa bai so, amma kuma ta da abun gori, har kana cewa wai baya zaɓe, wai har a nuna maka inda Kur'ani ta ce a zaɓe. Kana so ka mai da zaɓen ma addini ne, to kai kawo inda Kur'ani ta ce a zaɓe. Wai kai ka yarda da sunna ko? To kawo inda sunna ta ce a yi zaɓe, ka kawo. Ka yarda da sahabai, kawo inda sahabi ya ce gashi a je a yi zaɓe mushrikai, ka san shirka ne kuma ka je kai, ka kawo inda sahabi ya faɗa. Kai kawo inda Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shafi'i suka ce a je a yi. Duka kai ka yarda da malamai, kuma kai ka yarda da hadisi, kai ma ka kawo. Ka wanda ya ɓata ya ɓata wallahi. Wanda ya ɓata ya ɓata. Yanzu kuma duk wanda suka tara wajen kabbara kawai suke yi. Wai an ce musu kaya kayan da aka ce a zaɓe a Kur'ani ba wai sai aka kabbara. To ku kawo da aka ce a sunna. Ku kawo da aka ce a sunna. To wallahi yanzu zai bayyana ma duk mai son gaskiya cewa mutanen wallahi ba demokradiyya suna demokradiyya, wallahi ba a lalura ba ne. Wallahi suna demokradiyya ne sai da suna sa manyan kaya suna neman duniyarsu. Wai ai an je wajen gwamna an karanta masa ayoyin Kur'ani, an masa wa'azi. Ai ba ku fassara masa ayin da Allah ran ya ja ba. Sai ka fassara masa ayin da Allah ran ya ja. Shine asali kun je kun aiki. Saboda haka wannan batan yayi yawa. Allah shirye ku, Allah shirye ku Malam Kabiru Gombe, Allah shirye ku. Wallahi ni addu'a nake musamman Kabiru Gombe, wallahi Allah ya sa kai ya mutu a cikin demokradiyya. Allah ya sa kai ya mutu a cikin demokradiyya. Allah ya sa kai ya mutu a cikin demokradiyya. Allah ka keɓo bayi. Yawwa. Sannan wasu suna tunanin ko kwana biyu zan bidiyo ina magana akan masussuka waye da waye. A'a, masussuka arne ne a wajena, shi kanshi ya sani, mabiyansa sun sani. Mu fa duk wanda zai yi zaɓe, duk wanda zai zaɓe, to wannan ya fita addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma addinin demokradiyya. Saboda haka arne ne kowace riga ya sa, in rigan Izala ya sa, in rigan Salafiya ya sa, in rigan Kadiriya, in rigan Maitatsine, in rigan Kalakato, in rigan Kur'ani zalla, in rigan Shi'a, in rigan Kadiriya, wannan duk arna ne, mushrikai ne. Ba ma bin su sallah, ba ma bin su sallah, ba za mu aura ba, za mu auren musu ba, ba mu ba su. In suka mutu ba ma cewa Allah ya ji kansu da rahma, babu. Yawwa, sai dai mu ce Allah ya ji kan musulmi,